أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Masu kallonmu da sauraronmu cikin wannan tasha mai albarka, Salaha Media TV, nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, ƙaddarawansa ne ya sake haɗa mu a wannan yammaci mai albarka cikin wannan shiri namu mai albarka, domin 'yan shawarwari da ba a rasa ba ga 'yan uwa mata. A yau kuma zan yi bayani ne akan sukutum da guda ni'ima, ko kuma mu ce ni'imar samun muhalli. Ki sani 'yar uwa, samun gida wani baiwa ne da Allah Ta'ala yake yi ma wanda ya so a lokacin da ya so. Gidan nan idan na yi magana a kai, ko da nasa ne, ko da na haya ne, ko kuma dai irin zama ne an baka ka zauna, ko zama irin na ka gada. To duk dai abin da ya shafi gida ai naki ne, saboda shi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya gida ya zama matattara domin ni'ima ce. Inda mutum bayi da gida, akan hanya kenan zai je rayuwarsa. To ashe samun gida a matsayinki na mace, ki samu gidan kanki, kamar yadda na faɗa, ko nasa ne ko na haya ne dai, tunda hayan ba ke kike biya ba, shi ne yake ɗaukan ɗawainiyan biya. To kin ga dai ai yana ƙarƙashin mallakinsa ne. Abin da nake so in ɗan yi tintintini a kai a nan, ɗan wasu abubuwa ne dangane da gyare-gyare a cikin gida. Wannan gyare-gyare, kamar yadda muka faɗa, rayuwar cikin gida ba zai zama rayuwa cikakkiyar rayuwa da za ta ba da nutsuwa ba har sai tare da shiri a cikin gida da kuma ƙawata cikin gida ɗin. Kamar yadda muka sani, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu, ya ni'imta mu da samun abokan zama na ƙwarai, kuma aka ce mu ne cikon rayuwarsu, cikon nutsuwansu. Nutsuwa kuma ba za ta zo ba har sai inda aka samu nutsatsiya, ke ɗin nutsatsiyar mata ne, kamar yadda nake mana fata gaba ɗayanmu Allah ya sa muna amsa sunayen nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, mata na ƙwarai. Mata na ƙwarai su ne waɗanda suke sa sanyin ido ne su ga abokanayen zamansu. Don haka sanyin idonki, ‘yar uwa, zai fara ne tun daga cikin gida. Ko a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa, ya ce ita ce wanda in ka kalle ta za ka samu nutsuwa. ‘Yar uwa, ba za a samu nutsuwa daga kallon ki kawai da kallo ba, a'a, sai dai idan kin samar wa kanki da nutsuwa ta ɓangaren gyara gurinki da tsaftace gurinki da kiyaye gurinki, komai a cikin gidanki ya zama yana kan tartib, a komi a tsare. Kar ki zama kamar mata irin wanda take awon igiya, wanda kawai ba ta kulawa da komi na cikin gidanta. Kicin ɗinta in an kalla abin tausayi, idan aka kalli cikin ɗakinta abin tausayi.
Idan aka kalli karan kanta jikinta, abin tausayi. Idan muka koma kan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya yi magana a kan mace ta kiyaye abu uku na mijinta, ko wannan kawai muka ɗauka muka yi sharha a kan rayuwar cikin gida da yadda za ki gyara cikin gida, wallahi ya ishe mu. Kin ga dai na farko, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ya ambata cewa ki kiyaye abu uku na mijinki. Wasu abubuwa ne wa'annan uku? Sai ya fara da ganinsa, kar ki yadda ya ga wani abu. Ganin nan ko ai ya shafi cikin gidanki ne, ya shafi jikinki ne, ya shafi 'ya'yansa, ya shafi cikin ɗakinki, ke komai na gida. Kamar yadda Sayyidina Ali ya ce, abin da ke waje na ɗa namiji ne, amma abin da yake cikin gida na 'ya mace ce. A wannan gurin ake ganin cewa akwai waɗanda suke ganin cewa matan da ba su san meye suke yi ba, kamar aikin gida ma ba lallai ne a kansu ba. To lallai kam ba lallai ne a kansu ba ga wanda bata san meye take yi ba. Saboda Sayyidatuna Fatima 'ya ce ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ta nemi alfarma, amma akwai abin da annabin ya gaya mata, kuma har ya bata wasu zikirori da za ta ƙara domin ta ƙara samun tagomashi a wajen Allah. To balle ke, ‘yar uwa, idan kika tashi da safe, yana da kyau ki tsara gidanki. Bai kamata a ce in kin tashi da safe ma wai baki san meye zaki ba. Wasu da yawa daga ciki mukan wayi gari, ka tashi sai kana ta tunanin to meye za a ci, meye za a yi, meye yanzu ya kamata in yi, me baki da shiri, baki da ajanda a rayuwarki. Tun da daddare ya kamata ya zanto ai kina da tsarinki, meye ya kamata. Kawowa kan na Allah ne, amma in Allah ya kawo, to meye ya kamata? Idan baki shirya meye zaki ba, ta yaya zaki ki gudanar da abin da ya kamata ki yi akan lokaci? Shi yasa kowannen mu lokutan mu yake ƙare mana a jikin aiki kawai, sai kiga lokacin ki ya wuce da yawa, saboda baki da tsari ne a cikin lamari. In har kana da tsari a cikin lamari, to babu shakka tun da garin Allah kana yana wayewa, in kika ɗauki lokacin da kika yi sallah, wala har kina da lokacin da zaki azkaranki gaba ɗaya, har kina da lokacin da zaki miƙe ki fara yi wa mijinki abin karyawa ko da 'ya'yansa da za su tafi makaranta. Kina da wannan lokacin da zaki shirya mijinki, ki zo ki zaunar da shi, in na abincin ne ki bashi, ki nutsar masa da zuciyarsa ya fita a cikin kwanciyar hankali tare da iyalanki sun fita makaranta. To amma rashin tsari, kamar yadda na faɗa, watan fa ba za ta miƙe ba, ko in ta miƙe ki ce kina da lokacin da za ki ɗan sake saka haƙarƙarinki ki sake wani miƙewa. To wani miƙewa kuma ya rage maka? Miƙewa ya riga ya ƙare. Ai dama ki sani, gidan miji gidan neman aljanna ne. Duk abin da aka ce aljanna za ki nema kuwa, ke ma kin sani ba aiki ne na wasa ba. Kenan komai a cikin gidanki ke ne ya kamata ki kintsa, ki yi, ki share. Da yawa daga cikinmu wallahi akan shiga kicin ko sharan kicin babu. Da yawa daga cikinmu za a gama abin karyawa kuma ba a ko gyara kicin ɗin ba. Da yawa daga ciki kuma bayan an gama karyawan, an gama, yara sun tafi, sai ki sa kallo a gabanki ko kuma ki miƙe ƙwanjinki a kan gado ki ce wai bari ki samu ki huta kafin lokaci ya yi. Shi fa lokaci baya jira, sai dai ke ki jira shi. ‘Yar uwa, in har za ki tashi ki share ɗakinki kamar yadda iyayenmu suka faɗa, ko an riƙi rumfu akan samu mata ta ƙwarai. Don haka muka tashi muka gani.